Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo a yau. So bidiyon mu na yau bidiyo ce da zai nuna maka wani application guda ɗaya da za ka yi aiki da ita ka gwada lafiyar jikinka, lafiyar zuciyanka, ya yanayin gudun jini a jikinka da sauransu. So wannan application in zai maka matukar amfani sosai domin ka ringa duba ya lafiyarka take, sannan kana kula da kanka ba tare da ka je asibiti ba. Yana da kyau kana zuwa asibiti akan lokaci lokaci domin kana duba lafiyar jikinka. So amma idan har baka da lokacin, kamar kullum kana zuwa irin ko ƙarshen wata ko bayan sati 2 ko wata 3 kamar haka, so zaka iya aiki da irin ire-iren applications nan ba. To wani lokaci idan muka yi magana akan application, wani lokaci mukan je ne mu bincika mu nemo application mai kyau wanda muka gwada aiki da shi ta mana aiki. So wani lokaci kuma za ka iya yanzu kamar misali kai application in sai ka ga bata ma aikin da kake buƙata ba. So ba lallai wai application da muka nuna muku a channel nan shi kadai ne application da zai biya maka wannan buƙata da kake so ka yi ko kuma irin wannan aiki da muka yin ba. Babu, akwai application da dama, kowane category. Idan ka shiga Play Store, misali yanzu ka shiga Play Store ka je category music, ba lallai kawai don application da nuna maka na jin waƙa zaka ce shi kadai zaka yi aiki da shi ba. Akwai applications da yawa, idan ka gwada wanda muka maka bai yi ba, so zaka iya duba wani irinsa, zaka iya kuma sai ka samu wancan inda ka duba sai ka ga ya maka aikin da ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu je cikin bidiyon nan.
Kullum gurin downloading na application namu a wayar Android guda ɗaya ne ko kuma zuwa biyu. So yawancin application da muke kawo muku, muna kawo muku ingantattun application ne waɗanda akan same su a Play Store, domin Google sun riga da sun yi verify nashi, sannan kuma suna tunanin wannan application tunda sun yi verify nashi ba zai zama harmful ba, ma'ana ba zai zama irin application da za a iya scamming naka ta cikin shi ko a ringa satan information naka da wani abu makamancin haka. So kai sai za mu je kan Play Store namu mu shiga ta kamar haka, ga Play Store ina. So abin da muka sani kullum ne kawai za mu je kai sai gurin da ake searching na application, sai mu rubuta heart rate. So kai sai zan bar muku wannan application din akan description. A gurin description, in ka je kan description za ka samu wannan application in kai sai mun ajiye maka link nata. So daga ka taba kan application in kai sai zai kai ka cikin Play Store, sannan sai ka yi installing nashi ka ajiye shi aka wayarka. So application ɗin ba guda ɗaya bane kawai, akwai su da yawa kamar yadda kake kallo a nan. So wannan yan mun yi aiki da shi ne kuma mun ga yana da kyau. So don haka ba shi kaɗai ne application mai kyau ba. Idan ka gwada ko bai biya maka bukatan ka ba, za ka iya zuwa kai sai ka sake searching irin sunan ka duba. Idan ka zo yadda zaka gane application mai kyau, da fari zaka zo ka ga mutane nawa suka yi downloading na wannan application din. Kaga kamar wannan mutum 100,000 suka yi downloading na, sannan mutum 400 ne kawai da 50 suka yi verifying nashi. Sannan kuma abinda zaka zo ka yi magana a nan, zaka gane application din mai kyau ne, so sai ka zo ka duba, ka rubuta gurin searching. In ka shiga gurin searching zaka samu a kasan in zaka samu gurin comment da mutane suka yi, maganganun da mutane suka faɗa kan application din da sauransu. Da duk wanda kaga sun yi review na application, sun yi aiki da application din ne, za su sai su rubuta experience nasu akan wannan application in yana da kyau ko bai da kyau. Sannan kuma abun da zaka sake gane wannan application din mai kyau ne ko mara kyau, zaka zo a nan zaka samu screenshot nashi. Kaga kenan wannan screenshot na application din ne daga mana yadda application din take aiki. Ka gane, zo kaman an nuna maka hotunan application din tun kamun ka shiga, ga abin da na application din yake. So haka zai taimaka maka gane application nan mai kyau ne ko kuwa mara kyau. Sai yanzu kai sai anan sai ka je kai downloading nashi bayan ka gama verifying, ka tabbatar da ita kake buƙata ko ba ita. Kai sai namu mun gama, sai mu yi open nata kamar haka, mun buɗe ta. So wannan ce application din heart rate monitor. So yanzu wannan application din yana buƙata a sa shi da kuɗi, a biya kuɗi a yi aiki da shi. So abin da za mu yi, mu ba za mu biya mai kuɗi ba, za mu yi aiki da free version ne. So duk mai buƙata zai iya zuwa ya biya kuɗin ko kuma ya nema yadda ake yin cracking din. Na ga mutane da suna koyar da yadda za a yi cracking din, so mu ma za mu zo mu koya muku yadda za ku yi cracking na wannan application. So yanzu akwai talla a cikin application din kamar da kake kallo. Sai yanzu abin da za mu yi a nan shine za ka gwada mana blood temperature ka. So za ka gwada shi. So hanyar da za ka gwada wannan abu shine za ka zo nan ka danna kan measure BPM. So za ka zo ka danna kan shi, ka danna kan shi. So yanzu suna nuna maka how to use it: place your finger on the phone camera and stay until the heart rate show after a few seconds. So yanzu abin da za ka yi, hanyar da suka nuna maka za su yi measuring naka. So tunda wayoyinka ba su da sensors da za a sa a gwada blood pressure ka, so abin da zai faru shine za a yi amfani da camera ka, zai yi scanning ya detecting na blood temperature ka kamar yadda su suka faɗa. So za ka kulle shi.
Kulle za ka je kai sai kawai ka sa hannunka a baya. Yanzu idan na sa hannuna, za ka na gani. Yanzu anan kana ganin ga kwamfuta ta kamar haka ba. Sai yanzu ga kwamfuta ta kamar haka. Idan na zo na sa hannuna kamar haka, kaga ya rufe gurin. So zai fara scanning. Zaka ga yanzu ina cirewa zai koma baya don bai ga hannuna ba. Yanzu kaga ko na mai zai sake fara ne daga farko. Zai yi scanning, zai zagaye, sai wannan blue nan ya zagaya kan wannan cycle ɗin gaba ɗaya. Idan ya gama zagayawa, sannan sai ya zo ya yi abin da kake nema. So yanzu ana yana kan searching, yana searching, yana zagayawa. So yana tattaro information, yana measuring da sauransu. So yanzu anan ya gama. So yanzu anan idan ka zo, in ka cire yatsanka, akwai yar talla kamar yadda na gaya muku. So za mu jira tallan ta ƙare, sannan sai mu. So yanzu anan idan ka zo, za ka samu akwai gashi nan an yi maka bayani a nan, ga daidai temperature ka, healthy, average, daidai, healthy, maximum, sannan danger. So nan daga farkon nan yellow, idan ga average, lafiyan ka dan daidai dan daidai. Sannan kuma healthy, so gurin da ya zo orange color nan, so shi zaka ga lafiyan ka kenan. So maximum, so kuma kaman akwai dan matsala, shine zaka ga ya zo kan kaman wanda ya fara yin janan, danger kuma kan janan kenan, mana akwai problem da sauransu. So ba iya wannan ne aikin wannan application in ba, akwai ayyukan shi da yawa. Zaka iya skipping, zaka iya resting, sannan zaka iya fixing na application in yanda kake so da sauransu. So yanzu idan kana zaka iya saving data kamar haka, zaka zo nan ka danna kan save data, sai ka yi saving na data. So yanzu data ya yi save. So duk time da na dawo ina so in ga, duk time da na dawo ina so in kalla data na, zan zo kan statistics. So yanzu gashi data na ɗazu na duba, ga average, ga minimum, ga maximum. So haka zai ringa maka, za ka samu komai haka anan gashi. Sannan kuma idan kana so ka yi tafiya ne ko wani abu makamanci haka ka gwada. So yanzu kamar tafiya ka, kana so ka yi tafiya ne mai nisa, kawai za ka iya zuwa nan ka yi activating speedometer, ka danna kan start. In ka danna kan start, not interested a nan, sai ka zaɓa steps nawa kake bukatan yi ko steps. Okay, ce custom, kana so ne kawai ka yi steps kamar mu ce like 5000 steps, ko mu ce yanzu kamar mu ce 50 steps. So 50. So na yi customizing yanzu. So yanzu kawai abun da za ka yi anan, sai ka fara tafiya ka tafiya ka. So wannan abu ba kowane waya ke supporting ba. So wani waya za ka gwada zai ce maka bare iya detecting na steps naka ba da sauran abubuwa makamancin haka. So amma za ka iya samun kuma waya ka ta ɗauka da sauransu. Haka za ka gwada blood temperature ka da komai naka akan wannan waya. So ina fata wannan bidiyon ta burge ka, sannan kuma za ta maka amfani sosai. A mana liking, a yi kuma mana sharing nata da yan uwa domin su ma su samu karuwa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.